Masha Allah, in kuna sauraron ma wannan lokacin Qibla FM, suna na Fuad Umar. Da zu muna muku bayani game da abin da yake ya faru daga Kano State, Nigeria, inda wani tribunal ta ba da ta yanke wani hukunci, ta ce wai a cire Abba Kabir Yusuf kan kujeran gwamnan nan, a doki wannan kujeran kuma a ba Nasiru Gawuna, wato candidate dan takara na APC, in ji wannan tribunal wanda yake tana da ƙarfin kotu ne. Ta ce wai shi Nasiru Gawuna wai shi ya ci wannan zaɓen nan. Ta yanke wannan hukunci bayan ta yi bincike, ta duba kuma wani karan da APC suka kawo gabanta. Suka yi bincike, suka cire kuri'u na Abba 165,663 votes, suka yi wulgi da shi. Suka ce bayan sun cire wannan kuri'un a wato 165,663, suka ce wai in ka cire wannan kuri'un ka yadda shi, to Nasiru shi ya ci zaɓen. Wai wannan kuri'un 165,663 wai ba stamp ba, ba stamp kan wannan kuri'un, sannan kuma wato ba kuma sa annu ba, amma wai dun da haka na INEC ta kidaya. Dalilin shi suka ce wai a cire Abba kan kujeran nan, a sa Nasiru wato Gawuna, a bashi certificate, takarda da aka ba Abba, wai a cancel wannan, in ji wannan tribunal. A so a ba shi Nasiru sabon takardan da zai duna shi ya ci wannan zaɓen. To wannan karan bayan kare zaɓe na wannan shekara 2023 governor, APC su candidatinsu Nasiru Gawuna ya yi magana, ya ce ya yarda da kaddara, yana ma Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi, Allah ya bashi sa'a. Amma yan jami'iyyar na APC suka ce ba su yarda ba, sun kai magana nan a wato wurin wannan tribunal. A shi suka zo da shi wannan tribunal nan. Kafin su je wurin wannan tribunal kuma sun kai kara daga INEC. INEC bayan ta yi binciken karan, she ta yi wulgi da shi, ta ce APC ba su da wani wato case, maganansu akwai rauni, she ta saya kan wato decision da ta yi ta ba Abba kujeran. Amma she suka ci gaba suka je INEC, suka je wurin a tribunal ga ba INEC ya ce ba zai sake wannan wato certificate da suka ba Abba, wo ba za su janye ba. Sai suka zo wannan tribunal. Tribunal ga kuma suka ce wai su yi bincike, Abba bai ci ba. To yanzu abin da ke gaban Abba shine shanin kotu ne. Ya je kotu na gaba, ya ta zuwa kotu na gaba har ya zo babban kotun kasa, Supreme Court of Nigeria. To in ya kawo wurin nan, hukuncin da wannan Supreme Court za ta yanke, to shi kenan, an gama kenan. Domin abin da ya sa da tafi da su Malam Muhammadu Kabiru ya yi wani magana da maganan nan wai inda abu ya faru Kano, me ya kai shi Abuja? Ta wurin nan na disagree da shi kadan. Abin da ke cikin ne wannan Independent National Electoral Commission, INEC, ita ke da ƙarfi iko ta wato ta process election, zaɓen da za a yi cikin wato Nigeria, tana da powers. Wannan INEC na kuma national body ne. In ka ji sunanta ma ce maka independent national, bi ma'ana duk abin da za ta yi, in ka disagree da wannan abin nan, it's a part of the national thing. Kuma duka abin da yake ya gano gwamnatin jihar, ya gano election gwamnatin jihar, yana zuwa kuma Abuja har Supreme Court. Wannan na is normal, is normal. Amma anyan da aka biyo da wannan karan nan shi ke ba mutane mamaki, kamar ya aka delay har aka samu Nasir Gawuna. Nasir Gawuna ya zo ya amince, ya ce an kare shi, amma sha ka zo kuma aka ce a duki kujeran a bashi, a cire Abba. Shi ne nake magana da zu, na ce wannan abin ya tuna mini da abin da aka yi daga Ivory Coast lokacin da Alassane Ouattara, Electoral Commission na Ivory Coast, bayan jefa kuri'u na shugaban kasa 2021, 2011, 2011, Electoral Commission ta ce Alassane Ouattara shi ya ci. Daga nan Gbagbo ya kai kara wurin Electoral Commission, suka ce maganan da ya kawo nan yana da rauni, ba su karɓi ba, suna sai kan bakansu. Sai Gbagbo ya ci gaba ya je gan mutanen tribunal.
Wannan tribunal da suka duduba abin shi su suka ce sun wurgi da wato wannan zaɓen da aka yi nan, sun doki zaɓen kuma sun amince kamar shi Gbagbo shi ya win. Shi ya kawo matsalan second civil war da aka yi daga wato Ivory Coast. History kenan, tarihi kenan. Yasa duk lokacin da aka ce wanda aka ba su iko kamar INEC su hold the election, in suka hold shi ya zamana kamar wani body daban ya zo sake abin nan, gaskiya yana ya kawo gaddama, yana ya kawo gaddama. Amma in this case, body nan, tribunal nan, tana da iko, doka kuma ya ba ta ƙarfi ta yi wannan zaman nan. Ya kamata mutane su gane doka ya ba ta wannan ƙarfi ta yi wannan zaman, she ta yi wannan zaman nan. Bi ma'ana kai da baka yi rayu da shi ba, baka dokan doka a hannunka, za ka ci gaba ne ka je kotu maza maza, ka je ka appeal wannan decision nan. Yanzu haka da muke maganan ga, manyan-manyan lauyoyi na Abba Kabir Yusuf sun soma wannan processing nan, sun san aikin su kuma sun file wannan applications. To an tafi haka na har, amma ba za a cire Abba gobe-gobe ga kan kujeran ba, ba haka za yi ba. INEC, ko da yake wannan tribunal ta ce wai INEC ta karɓi wannan kujeran nan yanzu, ya so ta doki sabon takarda da data rubuta kamar shi Nasiru Gawuna shi ya cin, wata issue ta bashi sabon takardan, ta ƙwace wannan kujeran annu Abba, ta doki ta ba Nasiru. Amma INEC ba za ta yi haka nan ba. Abin da ya sa, kamar da na faɗa da zu, inda INEC ta yi haka nan yanzu nan, she zamana kamar Abba ya je appeal, she win wannan appeal nan. Yanzu INEC ta zo ta sake sabon takarda kenan. Yanzu an ba da takarda guda guda uku. Wannan duka ya kama mutane shakku. Shi yasa INEC ba za ta yarda ta yi hakan nan ba, ta hold off, ba ta bin wannan wato hukuncin da aka yankin ga, she an exhaust wato wannan appeal processing. Bayan an tafi all the way to the Supreme Court, in dai babban kotun kasa ta dace ta ce kamar ta yadda da wannan hukunci, ta yi ra'ayi ɗaya kamar yadda aka yanke kamar a doki a ba Nasiru Gawuna, inda suka yi wannan ra'ayi, to shi ba yanda za yi, an ƙwace annu Abba Kabir Yusuf, a doki a ba Nasiru Gawuna. Wannan doka kenan. Domin bayan babban kotun kasa ba inda za ka tafi appeal kuma kenan, babu, sai dai ka bar ma Ubangiji. Amma akwai waɗanda yake suna tare da NNPP, suna da confident, suka ce wai wannan abin ga da aka yin ga, wai wasu mutane ne a the national level su suka saka annayensu ciki domin su juya wannan zaɓen da al'umma suka yi, suka zaɓe Abba, su doki kujeran su ba wato Nasiru Gawuna. Wai wasu ke wannan aikin nan, amma su sun defend abin nan daga kotu. Ba su ce sun defend shi da wani adamin, wai kotu. To nan ya gwada kaman doka zai aiki, doka zai aiki. Kuma duk lokacin da ba ka yi ra'ayi da irin wanga tribunal gaba, ya kamata ka bi doka, ka je kotu. Ba abin da za ka zo kana wani maganan da yake zai zo disturb zaman lafiya ba. No, ya kamata ka stay calm, ka je court. To Abba Kabir Yusuf da kuma NNPP sun nuna readiness kamar sun je kotu su kai wato kara na appeal, a yi wurgi da wannan hukuncin da aka yanke yau. Wai at the end of the day suna da confident kaman Abba ya remain as the governor of the state of Kano, ko ba abin da zai same shi. To yanzu inda aka karɓi wannan kujeran aka ba Nasir Gawuna, mutanen Kano za su yadda su zauna su kuma mishi biyayya a matsayin shi ya ci zaɓen, ko dai a'a, da zauna ne in a divided, cikin wato wurin da yake an divide, an rabu, yabin zai yi zai kasance? To shi ne aka ce wai ya kamata wannan tribunal, ji wasu, wai ya kamata da ta ba da wani recommendation kaman kila in yi wani mistakes ne, next coming election a gyara. Amma wai cire wanda ta ci a cire Abban nan, wai gaskiya wannan nan ba good move ba ne, ji wasu. Domin kamar yadda wasu suke dube-dube shanin wannan Election ga wai dispute da aka kai na kara duka, ba inda aka yanke irin wannan hukuncin ga shi Kano. Ta wai sa ya sound very fishy, suna gan kaman wani lissafi ne aka yi, kaman Kano nan yana da muhimmanci, shi yasa ya kamata yi dabaran da za a yi a karɓi, in ji wasu kenan. Shi yasa aka kawo wannan abin. Malam Muhammadu Kabiru, a barka da dawowa on to Kibla FM. Da su kana magana muka losing ka. Akwai waɗanda suka ce, Malam Kabiru, wai suna gan kaman muhimmancin jihar Kano yana cikin abin da ya sa wasu suke son su ƙwace wannan kujeran na a hannun Abba Kabir Yusuf domin biyan bukatansu wata rana in suka zo za su saya wani takara da sauransu. Wannan mutane na, kana ra'ayi da irin wannan fahimta?
Eh, Malam Fuad, ai ka san ita rayuwa, duk wanda yake da shugabanci a Najeriya ya kamata a ce yana da mulki, yana da gwamnan jihar Kano nasa ne. To amma babban matsalar da aka samu shine, na farko, duk wanda yake mulki a Najeriya shi ba zai shirya da Kwankwaso ba. Shi kuma Kwankwaso, Kano kamar Allah ya mallaka mai, a hannunsa take. To tunda a hannunsa take, kaga dole federal government ta dinga rigima da state government ta jihar Kano, tunda jihar Kano su sai abin da Kwankwaso ya ce da shi za su yi hukunci. Don haka kowa so yake.
Matsayinka wato don Kano, matsayinka don Kano, in aka tafi appeal, she aka waye gari an karɓi wannan kujera hannun Abba Kabir Yusuf, she aka doke aka ba wato Nasiru Gawuna, kai ya kake gan zaman Kano? Shin gavna wannan Nasiru Gawuna zai ya hada kan al'umma, ya zauna kan wannan kujerar nan da zaman lafiya, ko dai a ya kara rabuwa?
Eh, ka san mu a matsayin mu na mu musulmai ne, kuma addini yana da tasiri a wajen mu. Na farkon abu ya zama ba wai dole shi zai, sai dai mai fatan alkhairi, amma ba dan muna so ba. Sannan abu na biyu, gaskiya fa a Kano in dai ba Kwankwaso kake yi ba, gaskiya ba za ka ji daɗin gwamnati ba. Kamar yadda Ganduje ya yi shekara 8 bai ji daɗin gwamnati ba, duk inda ya je ana jifansa. Hasali ma yanzu ga wani ɗan farin jinin da yake da shi a da, yanzu ƙara wa kansa baƙin jini yayi, babu wannan farin jinin, sakamakon kowa yana gani an ƙwaci abin nan da ƙyar, ko kuma an ƙwaci abin nan da zalunci. Allah ya sa ka fahimce ni, Malam Fuad.
Na'am.
Yawwa.
Interesting. Kamar yadda muka fada, an je har Supreme Court, kuma wannan kotu da ta yanke wannan hukunci, tribunal na INEC, ba za ta yi aiki da wannan kai tsaye ba, shi dai an kare appealin duka, domin again INEC ba ta son ta yi sake wato ta ba Nasiru Gawuna takarda, a waye gari kuma an je appeal, Governor Abba Kabir Yusuf ya win appeal na. Saboda wannan confusion, ta saya inda take har shi an kare wannan process nan duka. Sannan in dai aka kare, in aka ce wata ta sake wannan certificate ta ba Nasiru, to za ta yi haka nan. Amma da mutanen Kwankwasiya sun rubuto to Cable FM, suka ce wai su ba su da shakka kamar appeal ya nuna karara kamar Abba shi ne wanda ya ci zaɓen. Abin da yake da interest ne shine, Malam Kabiru, kaga INEC nan ta san dokanta, ka gane ko?
Insha Allah.
Dokan da take aiki da shi ta sani. To tun da an kawo wannan kuri'un, supervisors suka yi binciken shi, suka tabbatar kamar ya cancanci a kara ciki, aka saka ciki. To kagan ya ban mamaki kuma a ce ba su bi dokan ba suka yi haka nan. Ina gan kamar da dokan za su bi su aiki, amma inda sun bi doka ne suka yi da shi, to ba inda wannan decision ga zai tafi. Na muna jin ka.
Kamar yadda na faɗa ma ɗazu, su a dokar INEC, in dai ballot paper ba stamp ba, in dai supervisor ya ce a yi zaɓe, to zaɓe ya cika. Ba ruwanmu, ba mu muka ce a yi zaɓen nan ba. Supervisor ya yadda a yi zaɓe da ballot paper, to dole ko in ya ce a yi zaɓe ya kammala. Don haka su INEC, saboda sun san dokar su, don haka su ba su ce a rushe zaɓe ba, ko kuma zaɓe bai inganta ba, ko zaɓe bai cika ba. Don haka ni na yi mamaki sosai sosai kaga alkali mai matsayin alkali ko alkaliya wanda ya san kansa yana saba doka a matsayinsa na masanin doka ko kuma mai kare doka. Ina mamaki da alkalan Najeriya sosai.
sosai.
Ga abin da ba ne ban mamaki.
Saboda wani Uwa ba su karatu ba.
Malam Kabiru on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Ga abin da ya bani mamaki game da wannan hukuncin da aka yanke daga Kano. Kaga wannan karanga irin shi guda-guda, Alhaji Atiku Abubakar da kuma Peter Obi sun kai irin wannan karan na against Bola Ahmed Tinubu. Nasu bai tasiri ba, amma kaga na wanganga daga Kano shi tasiri. Wurin kuma akwai abin tambaya ji wasu. Kana gan kama akwai abin tambaya kuwa?
Eh, akwai abin tambaya mana, Malam Fuad, akwai abin tambaya. Ya kotu ta tsakiya ta yanke hukunci akan Bola Tinubu da Atiku Abubakar akan irin case irin wannan, exactly irin wannan, ta kori karar. To ya ke kina tribunal ke ba za ki kori kara irin wannan ba? Tun da mun kotu magana ake yi, an yanke hukunci iri kaza a America, an yanke hukunci iri kaza a Ingila, to mu ma nan irinsa za a yanke saboda dalili kaza da dalili kaza. To me yasa ke higher court ta yanke hukunci irin haka, to ke me yasa zaki saba wa higher court a matsayin ki na tribunal?
Bi ma'ana wato tsarin dokan da aka wurgi na Atiku da na kuma wato Peter Obi nan, irin shi ya kamata da an aiki da shi kan wannan Abba da kuma Nasiru Gawunan nan, ko ba haka ba ne?
Ai daman haka ya kamata a yi, Malam Fuad. Ka sani.
To me yasa kake gan na can na Atikun yayi wato tasiri, aka burgi da nashi da na Peter Obi, she nan ganga ba yi haka ba? Me kake ga ya play part?
Abu biyu ne. Na farko, daman shi dan Afirka baƙar fata, mulki ganin sa yake kamar baya so ya rabu da shi har ya mutu, so yake ta zama da mulki. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, wannan abin da yasa suka kori wancan karar saboda akwai bukatarsa a ciki. Abin da yasa nan ba a kori karar ba, akwai bukatarsa a ciki. Allah ya sa ka fahimci Hausa ta da mai sauraro na fahimci Hausa ta. Can akwai buƙatar su, tunda akwai buƙatar su to za su kori karar. Nan ma akwai buƙatar su, tunda akwai buƙatar su ba za a kori karar ba, za a tabbatar wa da wanda bai ci ba a ce ya ci.
Wow, very interesting situation.
Kuma duk da dai abin yanzu aka fara, ina fatan insha Allahu nan gaba za a samu canji fiye da tunda yanzu akwai kotu ƙwaya biyu, akwai higher court sannan akwai Supreme Court. Yanzu daga tribunal aka tsaya, to za a je higher court kuma za a je Supreme Court. Insha Allahu a ko ina mu muke da nasara da ƙarfi ikon Allah. Kuma na ji abban ma ya zo ya ba mutane haƙuri akan a zauna lafiya, kuma gobe ko zuwa jibi za a shigar da ƙara, tunda yanzu akwai sati waga wata 2 kenan.
Beautiful, Malam Muhammadu.
Yanzu muna da sati 8 a higher court, a Supreme Court ma muna da sati 8. Yanzu akwai cikakken wata 4 nan gaba ko 5 kafin a gama shari'a.
Na'am. A godiya muke, Malam Muhammadu Kabiru, da ka zo ka join mun Kibla FM ka ba mu contribution ka. Allah saka da alheri. Mun zo daga
Na gode, Malam Fuad, kuma ina ba da shawara akan kowa ya ji idan jihar Kano ne zauna lafiya, saboda garinmu ya fi komai muhimmanci. In garinmu ba lafiya akwai matsala a tattare da mu. Kuma daman Kano ita ce cibiyar jama'a, kuma cibiyar kasuwanci, kuma cibiyar zaman lafiya. To in muka tada hargitsi, ba a gyara ɓanna da ɓanna, sai dai a gyara ɓanna da adalci.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Mun gode.
Yawa, ina ma fatan alkhairi da duk
Mun gode. Malam Muhammadu Kabiru kenan daga Kano State, Nigeria. Yana ba mu contribution kuma correspondent mu ne. Mun gode mishi, Allah saka da alheri. Kada kake sauraro on Cable FM a wannan lokacin ga, za ka kira ka zo ka yi magana na minti 1, 2 ka sauke, ka ba da ra'ayinka game da abin da aka yi yau daga Kano. Ka gan adalci cikin wannan abin da tribunal ta yi, ko da yake tana da ƙarfin kotu, dole ne mutum da ka bi doka, don doka ya ba ta dama ta yi wannan zaman, amma kana da dama kuma ka ba da naka ra'ayi yanda duniya yake kenan. Shi yasa wannan ka zo ka ba da ra'ayinka, ka saya kuma inda ya kamata ka saya ka ba da ra'ayin. Ga wani kiran nan on Cable FM. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaika salam wa rahmatullahi, brother Fuad. Sunana Imam Abba daga Qatar.
Mana Abba, welcome to Kibla FM. Wannan wato me ke faruwa a duniya on Kibla FM kuma open discussion ne. Go ahead ka ba mu contribution daga Kano wa a sauke Abba Kabir Yusuf. Go ahead, muna jinka.
Na'am. Brother Fuad, tambaya ɗaya zan fare maka. Yanzu ya sunan gwamnan Kano a yanzu? Yanzu a halin da muke ciki, ya sunan gwamnan Kano?
Sunan shi Governor A governor ne.
Abba ne ko Gawuna?
Governor Abba Kabir Yusuf shi ke kan kujera har yanzu.
Na gane. To Brother Fuad, ka san menene matsalar Najeriya?
Abinda su suka yi, sun ce sun ba da wannan kotun yau ta ce a sauke shi a ba wancan wato Nasiru. Amma wannan nan bai sawa a ce yanzu nan ba governor ba ne, shi dai INEC ta cancel wannan certificate na ta doki ta ba wancan shi Nasiru. To wannan kuma INEC ba za ta yi ba, shi dai an gama appeal da za ta ji abin da appeal court za ta faɗi. Until wannan lokacin nan, wannan a bawan Allah Abba Kabir Yusuf shine governor. Na'am.
Shine gwamna. To Brother Fuad, matsalar Najeriya a kullum, babban matsalar Najeriya su ne alƙalai da lauyoyi. Na jima ina faɗa a wannan gidan, Brother Fuad. Su ne tashin hankalin Najeriya, su ne masifan Najeriya, Brother Fuad. Wani alƙali ne fa kawai ya zo yana hukunci, bai san akan abin da ake ba, shi ba malamin addini bai zo yanke malamin addini hukuncin kisa. Ka san dai wannan case din. To the same irin wannan abin da ya faru kenan, Brother Fuad. Ka fahimce ni ko? Na kasa, wallahi azim Najeriya ba ta zama lafiya. Ka san, Brother Fuad, duk fa tashin hankalin da ake ciki a Najeriya bai gani, Brother Fuad. Yan ta'adda, terrorist da ke gani, wallahi gwamnati take haifar da su da gangan. Allah sa ka fahimce ni. Yanzu iyaka wannan masifa abin da ke faruwa tsakanin Abba Kabiru Yusuf da Gawuna, Allah ya san me zai faru tsakanin al'umma tsakanin su. Ka fahimta ko, Brother Fuad? Wannan musiba ce, babu wani gu shi kansa. Na ji abin da ka faɗa ai. Shi Gawuna ya kira, ya zo ya ga mutanen duniya, ya ce ya yadda ya faɗi, kuma ya ce Abba Kabiru ina mai adda Allah ba shi ikon riko. Haka ne ko?
Haka yi.
To me zafi a zo magana tafiya kotu kuma a zo a ce mutum ya zo ya ƙwace? Haka wannan ba su zaman lafiya ba, domin Abba yana da millions of mabiya. Ka fahimce ni? Yanzu Allah ne kaɗai san me zai faru daga baya. Saboda haka wannan alama ce suna so su kashe siyasar Najeriya. Saboda wannan ba politics ba ne ba. Na ji abin da ka faɗa. The same to abin da ya faru a Kano irin sa ne ya faru wanda Peter Obi da Atiku suka kai kara.
Amma nasu bai tasiri ba.
Saboda federal government tana da interest a kori nasu bai tasiri ba. Nan kuma saboda ba jam'iyyar su ba ne ya zo ya tasiri a nan. Ford, wannan dan Allah politics kenan. Ni sai kamar suna so su ruguza politics ne da gangan, saboda duniya tana ta kallo, kowa yana gani mataimakin shugaban kasa yana da interest akan Kano. That mean ko wanda suke zaɓe, ko sun so ko ba su so ba, dole wanda federal government take so shi za ka ga ba siyasa kenan, Brother Ford. Da irin wannan musiba ai gwanda soja ya dawo, Brother Ford. Wallahi gwanda soja ya dawo. Gwanda soja ya dawo, Brother Ford, in dai haka za a ringa irin wannan. So ba maganar siyasa a haka. Tunda ya zama by force kenan ake force mutane. Ko kuna so ko baka so, wanda federal government take so shine a matsayin gwamna. Haka wannan ya zama zalunci kenan, Brother Ford.
Na'am.
To Ubangiji Allah tabbatar mana da alheri.
Amin, amin.
Na'am, go ahead.
Kaga malam wato Abba, kaga kamar da na yi magana da zu daga Ivory Coast an yi wani rashin zaman lafiya 2011 in ka tuna, daga Ivory Coast da Alassane Ouattara yi win. The same thing ne ka gani shi kuma wato Electoral Commission ta ce ya ci, she Gbagbo ya tafi wurin Electoral Commission ya kai kara, suka ce baka da case, she ya tafi wurin tribunal, tribunal kuma suka sake suka ce ya ci, a doki a bashi. Kaga inda fa ya tashi kenan.
Haka ne.
Sai ana ta sake irin wanga zaɓe zaɓen ga gaskiya yana buɗe hanyar rashin zaman lafiya. Yana kawo
Yau Brother Fuad, shi na gaya ma babban matsalar Najeriya alƙalai su suke janyo irin wannan masifan da ake fara rikicin da Allah ne kaɗai ya san mutum da za su mutu, Allah ne kaɗai ya san yaushe abin zai tsaya.
Allah kiyaye, Allah ba Kano zaman lafiya.
Na ci abin da ka fara da zo. Amin wallahi, amin, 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 Brother Fuad. Brother Fuad, ina gaishe ka.
Mun gode maka Malam Abba daga Qatar.
Ina gaishe ka, abin da fara ke da gode.
Thank you for coming. Wato Malam Abba daga Qatar ya ba da contribution. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Eh, gaskiya wannan Kano shi dai don mutumin kirki ya yi ma Kano addu'a. Allah ya ba Kano zaman lafiya. Eh, domin wannan abin da ake ciki a wuri ya yi zafi sosai. E, wuri ya zafi. A sa'an nan kuma wuri kuma da yi zafin kuma a masu goyon bayan candidate ya NNPP su kuma sun yi zafi. To shi sa Abba ya ce su kwanta da hankalinsu, domin yana son kowa Kwanta da hankalin shi ya bi doka, don yana da yadda kamar zuwa gaba appealing ya win case nan. Shi sa yi wannan magana. To yanzu Nasiru Gawuna, shi Nasiru Gawuna ana duban menene zai faɗi yanzu. Shin da ya ce ya yadda da wannan lashe zaɓen da Abba ya yi da ya win election nan, yanzu kuma wannan magana shi nan zai zo ya lashe wannan maganan nan ne, wannan amayin nan ne, ko dai ya zai yi? Ana kallo, kowa na kallo yadda za a yi wannan abin. Domin abin da ke da fishy cikin wannan situation ga duka, kamar yadda na yi magana, an tafi bayan kare zaɓe na Nigeria, Atiku Abubakar da Peter Obi sun kai kara daga kotu, kara irin na wannan ganda ake yin daga Kano, batun wani kuri'un da aka kara aka kidaya bai kamata da an kidaya ba, menene menene. Amma na Atiku sha kai wulgi da shi, na Peter Obi sha kai wulgi da shi, aka ce Bola Ahmed Tinubu shi ya ci, a ƙyale shi kan kujeran shi. Amma daga Kano sha aka ce a'a, Abba ba shi ya ci ba, karan da aka kawo an karɓi karan, a sauke shi. Mutane na tambaya inda abin na ya yi aiki daga Kano aka nan, me ya hana na Atiku da na Peter Obi ya yi aiki against Bola Ahmed Tinubu? Wai me ana yi aiki wurin? Suka ce wai wannan, wasu suka ce wai rashin adalci nan ne, wai rashin adalci nan ne, domin in dai ana ya a cire irin wannan vote, a cire can nan kuma na Bola Ahmed Tinubu, ya ce shi kuma a doki a ba wani da ba ci shi. Amma bayan haka ba, ya na Abba za a ce wai a cire mishi kuri'u 165,000 and change? In ka cire wannan, she Nasiru Gawuna ya win election na. Wasu suka ce ba adalci ba ne. Amma wannan going forward, doka zai yi aiki. Abinda doka ya nuna kuma kan shi za saya. Kuma muna bibiyan wannan abin ga da ke faruwa. Kibla FM mun kawo muku cikakken update nan duka game da wannan abin da ke faruwan. Amma Kano yanzu nan, jihar Kano tana bukatan addu'a. Nasa duk da kake cikin Kano da wajen Kano duka, ka yi ma Kano addu'a, domin wannan situation ga gaskiya ya bari mutane da yawa su yi zafi, ran mutane da yawa ya bata, wasu kuma na nan ransu ya bata kuma da wuya a samu hankalinsu. Shi yasa Kano tana bukatan addu'a. Ba she kana cikin Kano ba, wanda ke cikin Kano da wajen Kano duka su yi ma Kano addu'a. Ya so a gama wannan shanin da sannu. In ya gama da sannu shine addu'an nan. Amma mu, ni akan ga personal dai na yi mamaki. Amma kaga doka kuma yana aiki, kuma akwai mamakai da ke fitowa cikin aiki. Amma na dai mamaki na, domin da aka kare wannan zaɓen, Nasiru Gawuna ya shi da kanshi ya cire hullan, ya yi ma Abba sanda ƙoƙari, ya ce Abba ka ci zaɓe, ya yarda. Ya ce wai ya yarda da kaddara, amma yana ma Abba fata alkhairi. Ashe ba gama ba. Gashi nan yau wa sauke Abba a doki kujera a ba Nasiru. Nasiru ya karɓi kujeran nan ko ya zauna kai? Ko dai appeal court na sun ce a'a, INEC za ta cancel certificate da ta ba Abba Kabir Yusuf, ta doki ta ba shi Nasiru Gawuna, ko dai ba za ta yi ba? Duka an gane bayan an gama appeal nan, ba yanzu ba fa, domin appeal za a yi. In aka gama wannan appeal nan, an ya je all the way to the Supreme Court of Nigeria, to abin da za a faɗi Supreme Court nan shi za a yi. Amma an can wannan lokacin nan, da ni da kai ba mu san abin da za a yi ba, shi lokacin ya kai an yi.
To Allah ya sa in lokacin ya kai in za a yi wannan appeal nan, a yi adalci, a yi adalci. In aka yi adalci shine zaman lafiya. Fuad Umar, Qibla FM. Na hope dukan ku have good day. Na ce muku salam.